Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shine har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki ji haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a wurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da zaka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari. A fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara min.
Asnanic Movie Talk ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba mamma, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin zaki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya. Ina so ki aure mijina Mamman. Asiya.
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa Mariya kin samu taɓin hankali.
Dan Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah ayi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labari Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Bayan barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce, soyayya ce wannan gunka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya. Soyayya ce.
Matar Mamman.
Gaskiya na gaji da ganin kyan nan naki a waje haka kamar ana watsar da shi. Babban abin da nake buƙata shine a ce an kai ga ɗaura auren nan mun tare na sake a ɗaka na kulle. Ni kaɗai ina ganin kyan nan a killace. Bismillah. Hajiya.
Lafiya Alhaji.
Ruwan zafi da gishiri ba.
Ruwan zafi da gishiri.
Hajjaju.
Ki ce a kawo bako na ruwa, sai a kawo masa ruwan zafi, ruwan zafi ma har da gishiri.
Kin nuna min su, baki taɓa marina ba. Amma akan wani kin mare ni, shi da bai zama mijinki ba kuma ba zai zama ba har abada.
Amma wannan yarinya baki da mutunci.
Hajjaju, yanzu akan wancan mutumin banza bare, za ki ɗaga hannu ki mare ta? To wallahi.
Hajjaju, Hajjaju.
Karo biyar fa kenan ina shirin zan yi aure kuna lalata auren. To bari ku jin gaya muku. A wannan karan daga kai har ita babu wanda ya isa ya hana ni abin da na yi.
Abin da fa take ƙoƙarin yi ba fa haramun ba ne. Kuma ya kamata ku fahimci dalilinta na son yin aure.
Idan kai baka kishin mahaifinka, mu muna kishin mahaifinmu duk da ya rasu.
Ko a ji abin da na faɗa ko a yarda da shi ko kuma wallahi lahira ta yi baku.
Ba za ku bari mana! Amira! Samir! Samir ka ga kisan kai!
Matsayinmu na 'ya'yanki baki mana adalci ba.
Ta yaya zan muku adalci? Ni ma ban yi wa kaina ba. Ta yaya zan muku? Tunda ba ku karɓi halak ba, yanzu ya zama muku dole Za ku karɓi haram. Kuma likita ya gaya mun ina ɗauke da juna biyu na sati 8.
Ciki kuma wallahi Hajiya sai dai a zubar da shi, da wanne za mu ji?
Wallahi ba ku isa ba. Kun yi kaɗan. Ba ku isa ku sa ni in sake aikata laifi a karo na biyu ba. Na yi ɗaya, insha Allahu ba za a ƙara ba.
Why and how?
My marriage is a disaster. It is a marriage of disappointment. Abdul Malik is not a moral person. He is a heavy drinker and unfaithful to me. I avoided going home because I don't want to put my parents in a more difficult situation.
I don't understand, Fadila.
I met Daddy in a serious problem.
Never forget me in his life.
Life is full of ironies and contradictions.
The decision has been made.
You bitch.
Wonders shall never end.
The only favor you did to me was providing me with this garment.
You should mind your language.
You shut up and stay out of this.
Let's go.
The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, together with the courteous and honorable man Kabiru Musa Janmaje, teamed up with the charismatic Kannywood director Falalu A. Dorayi to show you the way in this high voltage drama. This Is the Way, a sequel to the blockbuster There Is a Way.
I'm deeply affected.
How deeply are you affected?
When did you get into this house?
Our order was to kill you.
Something terrible happened.
Where did you keep the document?
Any problems?
Please tell me what's going on.
I'm pregnant and you're responsible for it.
This is impossible.
I swear you are, and you know full well.
No!
Yes, you are!
Get out. He operates under the influence of money, power, and connection. This is the way. Way blocked, heart broken, dreams shattered, but all is not lost.
Just called your name.
You are very merciless.
She was just pretending.
We have to act swiftly in a positive manner.
This is the way.
Am I not looking good?
Of course you look beautiful.
Oh my God!
I have been waiting for this day. The day of knowing the person you love.
You are the love of my heart.
It's unacceptable to me.
Oh my God.
Isham.
Isham does not love me, mommy.
You have disappointed me, Kairat.
Have a seat.
I was busy wearing my new clothes.
This is the way. From the magnificent home of Kannywood English films, Jan Maje Productions.
You diverted some funds that were meant to be for scholarships.
Kabiru Musa Janmaje movie.
What really prevented Zad and his boys from killing Aisha after seizing her phone?
How did Dr. Bello get involved?
Mr. VC, I will explain that we arrested 4 people. We also discovered that Aisha is not her real name.
What is her real name?
Her real name is Tania Cook, not Aisha Abdul.
This is the Way. Co-producer Alhaji Sheshe. Story Aminu Ahalan. Screenplay Ilyasu Umar Maikudi. Producers UUGGP, Abubakar Bashir Mashadda and Kabiru Musa Janmaje. This is the Way. Directed by Falalu A. Dorayi. This is the Way.
I have decided to run away.
Kalan Dangi.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Eh, ilimi yayi rana. Ba mai tutar babu ba. Kuma ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba, mun ɗan yi ɗan ilimin mu, mun ɗan samu tuƙau. Wani kuma sai dai zaunau, buɗau, rufau, nanau, kartau, bugau, kullau, ɗan shigege. Salma, ina za ki tafi haka kike ta tafiya zagar-zagar?
University zan tafi.
Yume?
University.
University? Char! Nan fa muke tare da ke a cikin gidan lamfa, ko sakandare school fa baki handilin ba. Sannan kuma za ki tsallake ki tafi university gurin wa?
Kaga, in zaka kai ni ka kai ni, ɗauki kuɗi in biya ka, in ba za ka kai ni ba shikenan.
Zama na ne ai in kai ki dan aiki da ne, amma kin yadda kowace ƙarya ₦1000.
Kaga, ni ba abin da ke haɗa ni da kai tonan siriri, ni ba na son tonan siriri gaskiya.
Bangaren ki ne wannan, ni dai ₦1000 kowace ƙarya, kowace zazzagawa. Zazzaga ta ki tashi, ke sarki baban ki talaka.
Ke, ina zaki da tsakar rana haka?
Babu, makaranta za ni.
Maka kundin ubanki makaranto mato. Da yaushe kika fara makarantar ban sani ba. Kaga ya ci karo ba? Ki ce za ki tafi yawon da kika saba zuwa. To koma na hana.
Haba baba, saboda Allah da Annabi. Ni gaskiya ni wallahi tallahi makaranta zan tafi. Kamar ya san wani Allah da Annabi.
Madalli ɗan garwa ya zo saukewa, daga kallonsa ɗan garwa ya zo waƙe.
Taho, taho, taho mu. Menene dalilin da yasa zaka hana Salma fita, Lawali? Me ya dalili?
Haba Marka. Yanzu shi kenan ni da ƴata ban isa, ba ni da ikon da zan mata tarbiyya saboda Allah da Annabi.
Wata irin tarbiyya? Au kenan ka ne ka ma rena tarbiyyar da nake mata kenan. Duk tarbiyyar da nake mata yanzu ta tashi a banza kenan. Oh, to shikenan sai ta zauna a cikin gida, ni ina cikin gida, ita tana cikin gida. Ta yaya za a yi su samu mijin aure?
Yanzu shi kenan dan muna so su samu mijin aure sai mu bar yara su ta gantali.
Wa ya ce maka gantali za ta? Makaranta za ta je, ka duba ka gani. Makaranta za ta.
Marka, da yaushe ta fara zuwa makaranta? Da yaushe ta fara zuwa makarantar ni ban sani ba.
Kana can kana zaman gyangyaɗin nan naka na asara, na talauci. Shi yasa baka sani ba. Don haka ni ka fita daga ido na in rufe. Ka fita daga harkar ƴaƴa na, ka ƙyale min ƴaƴa su samu miji na gari. Wuce ki tafi, Salma. Ce ki tafi.
Daga ƙarshe gashi ne.
Ha, ina dalili? Wannan tsanani na menene? Jika su za mu yi a gida mu sha?
Me yake faruwa?
Sanda fitowa, hajiya.
Me ya faru?
Sanda. Ah, ai ba komai hajiya, dama na zo ne in gaya masa cewa kayan abincin mu ya ƙare.
Wajen nan ku da In tashi lafiya.
Shi ne.
In tashi lafiya.
To, ban da ke Marka, yaushe aka biya albashin ma? Ai wata yanzu nan ya kama, yaushe ya nisa watan balle a biya albashi. Za a biya, amma abin da nake so da ke, ki je sito.
To hajiya.
Ki je ki ɗauki duk abin da za ki ɗauka na abincin. Ki girka sai ku abin nan ni zan.
To, ta da lafiya hajiya,
To shikenan ni zan. Yawwa.
To hajiya, da sai kin dawo.
da lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Adalla. Ya sani. Amin.
Jinan, kar fa ka ji da wani. Kar ka ji an ce in je in buɗe store ɗin shinkafa ka sa rai ka sakankance wallahi da batun albashin ka zan kira Musa mai kanti yanzu nan ya aune je ban kuɗi na.
A haba jiya, ta ce ba abin nan fa.
Na dai gaya maka.
Hajiya.
Na gani na karya, to gaya mata din. Ai na gani ni na karya bulle na ce a bani.
Amma kuma
Na dai gaya maka wallahi tallahi kar ka kuskura ka sake da albashin nan. Na dai gaya maka.
amma dai ba haka ta ce ba wallahi.
A da lafiya hajiya.
Hajiya, Hajiya,
Allah ya tsare.
Hajiya, Hajiya.
Yawa.
Wannan zancen iska kake yi.
Na ga kana yi mana shan yanzu ne. Wani na ɗauko shan yanzu.
Ala hukumu sa'a mana.
Ka ga ɗan ƙarya ke ya gawa da tunanin ta ko?
Wa ga ala hukumu sa'a.
Noga. A? Mutum ne.
Abu?
Shi ne wai?
Wai Habu, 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 wai shin kai nake gani ko dai mafarki nake? La ilaha illallah.
Ai maka ne saboda ka tabbatar gaske ne, ba mafarki kake ba. Ni din ne zahiri kake gani.
Ya na tabbatar Habu an samu matsala.
Abu, ina ka samo wannan kaya da wannan motar haka?
A yanzu nan na dawo daga gidan karɓo kayan wanki. Kaya ne ga su jingim a bayan mota. Kowannen ku iza duba izari kala ɗaya saka. Yau dai rana ɗaya mu shiga cikin gari mu wata.
Ah, Habu? Kai, amma Habu kai tsiyarka tana da yawa. Wai yaushe har ka samu dama haka ka hu mota mai kyau ga kaya masu kyau?
TK, ka sani da shige-shige. Ka sani sai da na san hanyar da duk na bi na zama ɗan gida a gidan. Ka ga barin gaya muku, nan ba da daɗewa ba kowanne daga cikin ku zai samu ɗaki a gidan ma. Duba, ku duba, ku duba kaya kawai.
A'a, ni bari in zaɓi wannan bulubulin.
To.
Na ga yafi kama da masu kuɗi.
To, kai baka zaɓa ba ne?
A'a, ni babu ruwana a cikin wannan ƙaryar taku, ba da ni ba. Ba da ni ba.
Kai fa sakarai ne fa. Wai kai me yasa kai kullun shashasha ne?
Na ji dai.
Muna nan da kai za mu aure 'ya'yan masu arziki. Mu shiga gida mai AC, mu ji daɗin mu mu watayawa, kai kana nan kana zaune.
Kaga, rabu da shi da Allah, wannan gajeren mafarki gare shi.
Maza ce ka saka.
Gajeren mafarki gare ka.
Saka.
Mafarkin ka ɗan gajere ne.
Saka. Size nawa ne takalminka?
43.
Akwai su a boot na da aka karɓo a gurin shusha na kai ka gwada. Sau ciki ko kafa waje, duk wanda da zai maci.
Sai hula. Ko kuma zan iya sata da wannan ba.
A ma biya ta gurin mai wancan abun nan.
Ina zuwa, bari in canzo.
Asirin ku zai
Da Allah, da Allah malam, ni ka ƙyale, da Allah, da Allah ka ƙyale, dan Allah. Ka je ka zauna ka ci gaba da sha da kyar tunda nan abun da ka iya kenan.
Hello? Na Alhaji Sunusi? Ina gajiya. Eh. Ina jin ka. Aha. Kaga, bari zan kira ka, dama wata yarinya ce na kirawo, na biyo bayan ta, gata nan ta zo wata makaranta ne, na biyo bayan ta, bari ta fito zan kira ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum, ranki shi daɗe. Barka dai.
Lafiya?
Ah, lafiya kalau. Wato tun daga inda kika tsaya kika sai cinga, sai na ga kawai kin min, kin kwanta min a rai. Shi yasa na biyo ki, na ga kin zo nan school din, na tsaya na jira ki domin in gwada sa'ata.
Sa'a ka?
Ƙwarai kuwa.
A kaina za ka gwada sa'ar ka, malam? Kaga na yi kama da irin matan da za ka tare a bakin titi don gwada sa'ar ka?
Why not?
Dalla yi min shiru, banda ma rashin kunya irin na talaka.
Talaka.
Ka kalle ni ka tare ni, ka ce wai za ka gwada sa'ar ka a kaina. Ka san waye ni?
Ni ma baki san wane ne ni ba.
Ka san ir gidan waye ni?
Ni nake magana kaina ba ta uba ba.
Dalla malam, saurara mu. Ba na so na ji waye kai ba, sai ka gaya mun waye kai ba. Kayan da yake jikinka ya nuna mun matsayinka da kuma waye kai. Ka gane ko? Wai me isa talaka ba ku da kunya ne? Wannan fa rashin kunya ne a filin Allah, ba wani abu ba. Ka tare ni ka ce wai za ka yi magana da ni. Okay, good. Bari na faɗa maka ni yar gidan waye. Ni yar gidan Alhaji Mu'azzan Canji ne. Kaga ko na fi ƙarfin class ɗin da zaka tare ni a bakin titi don gwada sa'ar ka. Don haka ka iya kanka, ka iya bakinka. Ka kuma mayar wa Hajiya da motanta.
Hajiya.
Dalla ba samun hanya.
Abubakar, ka san ni abin da yake bani mamaki ne?
A'a, ka faɗa.
Wai yaushe har ka koyi mota ka kware haka?
Ai tun lokacin da na fara wasu zubga-zubgan mafarki irin na sulluba sulluban 'yan matan nan kyawawa, na zauna na yi nazari, na ce ba zan yi wa kaina tsakiyar da babu ruwa ba. Tun na fara zuwa gindin dala ina koyon mota, saboda ban san abin da hakan zai haifar ba. Gashi ko ta fara rana. Wai kaga mun kusan karaɗe garin nan fa. Ni har yanzu fa flash ɗin nan na kan kwalta fa ban gansu ba fa.
Ina za ka gansu? Ai ba za ka gansu ba ai. Ai idan kana so ka gansu, suna nan an ɓoye su cikin gida. Ai in dai kana so ka gansu yanzu, to sai dai fa mu je jami'a.
Tunani na bai je can ba.
A nan ne za ka gansa suna ta zargiya, suna kaiwa suna kawowa.
Allah tija!
Na gaya maka wannan zance. Na gaya maka wannan zance abu.
Sai kenan.
Ai jami'a kawai za mu fasa, nan ne za ka gansu suna zariya, su shiga su fita, su shiga su fita.
Morola.
Ha? Ai kawai ne can ɗin.
Wala mi can ɗin.
Ke, yau fa ba kasuwa fa. Kin san tunda muka fito babu wanda ya kula mu, ko sannu ba a ce mana ba. Anya ba za mu ƙara gaba ba?
Ni ma fatin ɗazu nake son miki magana, ko tashi za mu yi ne mu ɗan ƙara gaba.
Hello, ladies. Sannun ku da huta.
Yawa, sannu.
Na gan ku a nan gurin ne zaune, na ce bari in zo mu ɗan gaisa saboda tunani na kamar lecture ne ta ɗan caza muku kai kamar yadda ni ma ta caza muku.
Kai dai ka bari. Wannan lecture ɗin ma ya ishe ni in gaya maka, kullum har cikin dare fa karatu ake yi. Jiya fa kawai sai gashi ƙarfe 2 an tashi, wai a tashi a je a yi lectures.
A nan cikin school?
Cikin wannan makarantar mana. Ko baka shigowa ne?
Okay. Anyway, dala a wani department kuke ne?
Ina Mash Commissioner Center ne.
Me? To, ni dai ina karantar law ne a makarantar nan.
Allah sarki, ka ce mana tare da babban likita.
Ƙawata, likita ko lauya?
Oh, ashe muna tare da babban lauya.
Barista ne mai zaman kanshi.
Allah sarki, ya yi kyau haka.
To, har yanzu ban san sunan malamar ba.
Tom, ni dai sunana Salma.
Salma.
Sunana Salma ɗan canji.
Salma.
Ɗan canji.
Ɗan canji.
Babana shine babban ɗan canji gaba ɗaya a Najeriya, kowa ya san shi, sannan kuma gidanmu yana cikin GRA.
Ce ke babbar yarinya ce. Eh?
Gaskiya ne.
Ce kina yawan shigowa makarantar nan ko da yaushe?
Wallahi ina yawan shigowa, duk sati sati ina shigowa.
Ba sati take son cewa ba, duk bayan awa 3.
To, da Allah, bayar Allah, ba za ki da bar Allah, ki ban numban ki mana, mu ringa gaisa.
Okay, Tom. 22 85 67 49 98.
I'm sorry da Allah, numban nan kamar ba daidai kika ba numban nan ba.
Kai malam, ba mantuwa ne ba, lamban account ɗina na baka saboda in fara gane kowaye kai sannan in baka ainihin namba na.
Haba Salma, ya zaki min haka?
Kai da Allah malam dakata. Ba na son iskanci da rainin wayo. Kana fama da katuwar jaka da littafi baka da ko sisi, ka zo ka ce kana suna. Dan Allah wuce ka bani waje. Kinga, tashi mu ƙara gaba.
Wayannan awakan kuma daga ina suka shigo makarantar nan?
Alhaji Sunusi, wai ni za a ciwo mutunci a garin nan? Ni za a kalla kamata a kirawo matsiyaci?
Matsiyaci? Wane ne da ya faɗi maka irin wannan magana?
Wata shashashen yarinya ce sakarya, don ta zo da wata akwalan motarta za ta zo ta tara jama'a ana min dariya. Babban abin da ya bani mamaki shine yarinyar nan wai ba kunya ba tsoron sarki, ta nuna ita ta tsani jinin talaka.
Yar gidan wane?
Yar gidan mutumin nan ne, Alhaji Ma'azu Canji.
Akwai abin da za mu yi. Wanda dole ne yanzu mu ladabtar da ita, ba don komai saboda mata su ɗauki darasi a kanta.
Kamar yaya, ta yaya kuma?
Za mu tura mata miji irin bukatarta, kuma a lokacin take buƙata. Ɗaura musu aure. Sai daga baya sannan ta gane ba kowa ba ne, a lokacin da nadama ba ta da wani rana.
Ka bar shi da kosisi zai zo ya ɗaga mana hankali.
Harkar irin wayannan ƙananan ƙwarin ma zubar da aji ne gara irin babban haka.
Sosai ma. Wallahi.
Ka je kawai kana kula ƙananan ƙwari, ajin ka yana zubewa.
Ke dai bari kawai in gaya miki.
Ke Salma, na gaji da renin hankalin naki. Nan ana siyar da hand out, ana nema a disgracing ɗinki na sai miki. Dalla ban canjika na.
Kai da Allah, bani da naira sai daloli a cikin jakana. Na ce maka idan na canza zan baka mana. Ko dala zan ɗauka in baka.
Kin fa san iba mutunci in ba sai in yage jakan nan ba, dalla ban canjika na.
Ƙawata, kan mai harkan ƙawata, ba shi dala, ba shi dala
Ba ni.
Dala ce.
ɗaya kawai mu tafi, ba shi dala ɗaya kawai mu tafi, shine talaka.
Ki kika santa. Ki dalla ishiru ya kare. Ba na harkata.
Hayaniyar me ne kai kai?
Allah cika.
Dakata mana.
Kana namiji kana taɓa mace haka?
Ba daidai ba ne ai, me yake faruwa?
Kuɗaɗe nake binta. Hand out za a siyar i ba ta da canjika na sai mata.
Ka gane? Ba ni da canji ne, ba ni da naira, daloli nake da shi a cikin jakana. Sai ya siyo min hand out, sai na ce mishi to idan na yi canji zan bashi kuɗin, ma ba fa wani fa mai yawa ba ne ba fa.
To kai in banda abin nan ɗinka, ko da yake ɗalibi ne, ai dala ma ko a banki wahalar canzuwa take ba a bayyanannen A gabari mene ne kana ɗalibi tana ɗaliba, ko ba haka ba?
Aban zan je in canza aban.
Duka tike duk tare ne, duk tare ne.
Eh, na tada hankali.
Shi za ki ban, ai magana yau shi za a ban.
A'a, kullum fa cuɗi ɗaya ne kuke da juna. In yau ba kwa tare, an jima ma kuna tare.
Su yanzu yau shi za a ban.
A baka yanzu mana.
A'a, bari idan mun fita yanzu ya so sai mu san yadda za a abin nan ta dawo later on sai a bashi.
Kar ka damu, za a baka kaji.
Kar ka damu.
Ba mutunci ne da ni ba.
Na gaji wallahi tallahi, kin ga yadda kafafuwa na suke min ciwo, har yanzu direban nan ya ki zuwa.
To ki ƙara kiran shi mana ƙawata.
Haba, an dinga wannan ɗin shi kenan saboda Allah da Annabi.
Wani guri ne za ku je?
Wallahi gida muke son a dropping ɗinmu, kuma har yanzu direban bai zo ba.
Oh, abu mai sauƙi.
Ai you don't need to tada hankali. Initially mun zo za mu ga VC na ku, kuma an ce mana baya office. Duk da haka akwai ana ganin za mu iya dropping ɗin su.
Ba damuwa, ba zai gagara ba wannan abu mai sauƙi.
Ah, wallahi da kun je, saboda na san yanzu yana dab da ƙarasuwa, kawai da mu kawai ku je.
Ba damuwa, ku tsaya, ai ba girman ku ba ne aka ku tsaya ku zama stranded haka. Kamata ya ku shiga mota sai a sauke ku. Bismillah, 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 zaga.
Ke shige, bari ta shige ni. Ai kin san wani lokacin wanke wanke bai da daɗi saboda accident.
Ko nan ne kenan?
Ya isa, gashi mun kawo gida.
A'a. Wai nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne?
Nan ne ai gidan babana ne.
Wow! Ai, ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko?
Eh wallahi ya kamata, ko dan ma in kira in maka godiyan abin da kai mana.
Gaskiya.
Sai dai kuma ba ni da pen, kuma wallahi na bar wayata a ciki tana caji, ban fito da ita ba.
To. Ina zuwa.
Na rubuta miki a jiki.
Ba matsala.
Sai na je ki.
Sai ka ji ni.
To.
Salma, sai yanzu kika dama dawowa saboda Allah. Salma.
Wai Salman, tambaye ki mana. Wai dan Allah shi wannan mai gadin gidan naku ya kuke ne da shi? Ya fiye shi shigi wallahi.
Ke, babu abin da ya haɗa hannu da shi, zo mu.
Naira 1000 ba, dubu guda ta Habu, Kuɗin waye ne?
Na. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, kuɗin Alhaji ne. Naira 1000 ibani in ce zan dawo in turo da ruwan roba.
Abu, anya, anya, Habu, da hankalinka kuwa? Dubu guda ba? Kai. Habu, lamarinka akwai ban tsoro, na rantsi da girman Allah.
Keke.
Dubu. Duniya ba wanda.
Ke, kaman fa sun tafi.
Ni ma haka nake gani.
To, ina raguwar take?
To ai shine ni ma ban gani ba. Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi. Ke ma laifinki ne ma wallahi. A irin wannan talaucin rashin kuɗin da ake ciki, ya za a baki ₦1000 ki yage don Allah?
Ke, gwara fa da na yaga. Kin gane na ƙara ƙara wa kaina daraja a idan su kuwa? Ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko mu koma ciki tunda ba mu gani ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Gwaggo, barkanki.
Abu?
Na'am.
Abu?
Ina zuwa.
Abu, ina ka samo wannan kayan? Habu?
Na'am.
Ina ka samo wannan shadda?
Kayan siyarwa ne aka kawo min na gwada. Su ne.
To ina za ka samu kuɗin siyan wannan kayan?
Wannan ai dai ba abun nan ba ne, ba ne abu ne mai wahala ba dai tukuna dai. Yanzu dai a taƙaice a naira alfarma nake so za ki ba.
Alfarma?
Eh.
Sai yau ka san da ni haka ke neman alfarma? Yau kwana nawa ko ƙeya ka ban gani ba.
Ayyuka ne sun man yawa, kullum Alhaji ayyuka yake sani, daga waɗannan sai wannan. Shi yasa yanzu a harkar makarantar nan ta ne akwai wani fom da ya fito ake siyarwa. To shine nake so na je mai sauri na siya kafin su rufe.
To, na ba da sa'a.
Eh, 1000 zaki ara mun, idan Alhaji na ɗauki albashi na Alhaji ya biya sai in baki.
In ban da abin ka Habu, cinikin kosan na dudu bai fi 1000 ba.
To yanzu dai haka zaki ƙoƙari dai ki yi haƙuri gwaggo ki bani, yana biya na zan baki ₦1000 ki. Yana biya na. Gwaggota, gwaggota.
Habu, ka fa saba yi min irin wannan ƙarya. Tun yaushe kake min irin wannan?
To gwaggota, yanzu in baki mun ba wa zai wa gurin wa za ni wa nake da shi a duniyan nan yanzu da zan je in ce yi min yi min? Wallahi sun ce za su rufe nan da awa ɗaya, kuma in baki da baki taso mu je yanzu sai ki je ki cike mun fom ɗin da kanki ma ni. Ni ba wani abu ba ne, ki biya su ki cike.
To, Allah ya sa kanka mun irin yadda ka saba. Waje.
To je kin dawo. Allah ya kyauta. In dubun ce gaba ɗaya ki bani, in biyar biyar ce ma duk ki haɗo ba komai.
Ba ka ga bala'in da Madari suke yi ko? Unbeaten wasa 40. Wallahi Allah, ko wasa ɗaya.
Yawwa, Alhaji.
A'a. Mallam Abu ɗan masu kuɗi.
Kada Allah ba na son rashin mutunci da.
Ina motar taka take ne?
Kai me yasa wani daɓe ne kai ko wani lokaci? To ai gwara ni.
Ni dangin mu akwai masu kuɗi, kai ku a dangin naku ko mai rigar 1000 babu.
Ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne wallahi. A ni za ka ga mu wa aiwa gorin dangin arziki? Eh, me ba mu sani ba. Ɗan uwan kalan dangin?
To da kuka sani sai me? Kalan dangin iyawa ne kai ma ka yi mana. Allah malam kai kala abokina zo in ganka da Allah.
Haka kace? Kenan. Ai ko me ka faɗa zai za mu sani. Allah.
Mutane babu abun nan, wata ran sai kai ƙoƙarin ka tashi ma a nan ka kasa.
Abun sa za kai? Ko me kuke yi wallahi asirin ku zai tonu wallahi.
Ai tun da ice ne maka magana na san harkar karuwa ce. Wallahi ya yi sunu ne fa da kansa ya ce in kira ka. Alhaji kai kakarka ta yanke saka kawai.
Kai Habu, kai Habu. Wai duk abin da zai sani kai ba zai iya saka kai ba. Ya ma tukuna. Shi ya ma sani ne, ya san ni.
Sau nawa yana gani na tare da ni da kai. Ai ka san babu wani zance, ya san ka ba abin da bai sani ba.
Anya Habu.
Tare da fa abokinsa fa Alhaji Sani fa suke magana fa. Alhaji kai kakarka ta yanke saka Alhaji wallahi wallahi.
Allah sa mu dace.
Kuma za ta san cewa ta yi da 'ya'yan halak. Ba shan ƙyale gwari take ɗaukan kaya a doro? To za mu maganinta. Wa alaikum
assalam.
Abu?
Barkan ku da yamma.
Barka da sana.
Ba da zuwa.
Ni da abokin na wani ne maka
Oh, shi ne wannan?
Eh, shi ne.
Shi ne wannan? Ina ganin zai iya.
Zai iya.
A kan yaro kwantar da hankalinka. Ba wani abu ba ne. Akwai abin da muke buƙata gare kuma muna so ka kai mana. A taƙaice dai muna so mu ɗora ka ne akan hanyar arziki. Me sunanka?
Eh, sunana Tukur. Amma na fi son a kira da Tike saboda ɗan takaita wahala.
A Tike?
Eh, saboda takaitawa.
Alhamdulillah. Akwai wata sakarar yarinya ce da ta yi wa abokina Amini na wulakanci.
Kina ya ɗauko mata polis.
Kuma a bainar jama'a wadda ba da san wane ne shi ba. Saboda haka muke so za ka yi mana aiki domin kai muke so.
Ni? Eh, kai. Kai za ka iya. Na tabbatar a yadda na karance ka a yanzu za ka iya.
Ai babu makawa za ka iya.
A Tike, abin da muke so da kai, za mu baka motoci masu tsada da kayayyaki na alfarma irin na masu kuɗi. Za mu baka dukiya da duk abin da kake so domin ka biya mana bukatunmu. So muke ka aure ta. Daga baya ko menene za mu yi maka, za mu biya maka albashi. Duk wata za mu dinga baka albashi. Za ka iya?
Alhamdulillah zan iya ƙwarai. Kwarai da gaske.
Tukur a TK.
Eh, saboda takaitawa.
Ni ma na takaita ɗin. Saboda haka ina son nima yanzu mu takaita aikin ka zai fara daga yau zuwa gobe ne.
Yau ɗin nan?
Kwarai kuwa. Duk abin da kake da buƙata ka tuntuɓe ni. Duk wani abin da kake buƙata a kanta za mu gaya maka. Muna da lambar wayarta da duk abin da muke da shi nata muna da shi za mu baka. Ka zama cikin shiri.
Zaka tike tike.
Ina ganin za ku je da shi ku jira mu. Za a zo a baka kuɗi za ka je ka fara siyan kaya da za ka saka a yau ɗin nan.
A'a, kar ka ce komai Abubakar.
Ba sai ka ce komai ba.
Eh, ku je
Duk abin da za mu ka tuntuɓe ni kawai, ni da kai ne direct.
Za mu same ku a wajen ce. Ku bar mu gama tattaunawa.
Yaron nan zai iya.
Ayyan kai da ganin sa ka san zuciyarsa ta ɗauka kawai. Sai ba na burgita shi an ce za a ba shi motoci, za a ba shi kayan alfarma, za a ba shi kuɗi.
Shawarar nan taka ta yi. Yaro bai san wuta ba sai ya ɗauka.
Inna.
Na'am. Ah. Samira ta yaya ake kuma menene?
Inna, wallahi akwai matsala.
Ta me?
Kin ga Alhaji Adam ne ya kira ni yanzu. Ya ce zai zo ya kawo min tsarabar tafiyarsa.
To.
Saboda haka yana so in mishi tarba mai kyau fiye da wacce na mishi a baya. Kin ga yana nufin fa abinci lafiyayye fa za a haɗa masa. Shine ni ban san ya za a yi ba wallahi.
Kin ga kwantar da hankalinki. Me abin damuwa? Sto ɗin gidan nan babu abin da babu. Duk abin da ke faɗa gaya min, zan shiga yanzu nan in girka miki.
To amma inna, idan Hajiya ta ganki fa?
Haba Samira, yau na fara aiki a gidan nan? Ni duk na san abin da zan yi, ke dai gaya min da me da me kike buƙata, yanzu nan za a gama.
Shi yasa nake son ki, uwata ta kaina. Kin ga ya kamata a dafa mishi farfesun kayan ciki.
Ɗaya.
A haɗa mishi da pepper chicken.
Biyu.
Sannan yana bala'in son doya da miya. Miyan kuma miyan kwai.
Duk muna da su.
Ina?
Na?
Ina wannan lemon da aka ajiye a cikin fridge?
Na wajen Alhaji?
Na wurin Alhaji. Bari in je in ɗauko shi ko?
Ai bari, duk na san yadda zan fito da su.
Za ki haɗo su?
Ke dai karki damu.
To bari in je in kintsa yanzu.
Je ki wanka ki kwalliya. Duk ki kintsa, ki ɗebi turarukan ƴar uwarki duk ki haɗa da su. Ha, ko da kara aiki ne? Sunan kwa zan shiga kicin ɗin, na san abin da zan yi.
Arniya ta shigo hannu, ta shigo hannu, ta shigo hannu, ta shigo hannu, ta shigo hannu.
Kai. Eh? Gaskiya gayan nan ya haɗu. Ah?
Sunana Abbas. Ni ne second born na tsohon ministan kuɗi. Eh, ministan kuɗi. Ministan kuɗi. Ministan kuɗi.
Sunana Abbas. Abbas. Ɗan tsohon ministan kuɗi? To. Wow! Kai! Eh?
Me ya faru?
Karatu kuma?
Me kika samu?
Kubra, wallahi wani kamu ne mai kyau. Kin san da wa nake chatting? Wai da ɗan gidan ministan kuɗi.
Ɗan gidan ministan kuɗi. Shi ya gaya miki shi ɗan gidan ministan kuɗi ne?
Ah. Gashi ki karanta mana ga a rubuce. Bari ma ki ga hoton shi. Kin gan shi? Kin gan shi? Kalli glass ɗin da yake fuskan shi. Ki kalli agogon shi. Ki kalli kayan da yake jikin shi. Kalli takalmin kafan shi. Me abin ƙarya a nan wajen? Akwai ƙarya a ciki?
Ki dai ba a hankali.
Sai ki kuma.
Allah.
Saziya sai luba. Ina da wani business da ke ne.
Wani irin business kuma?
Eh, business nake da shi da ke. Kin gane, an jima zan yi bako. Ina son wacce za ta yi min acting like ita mai aiki na ce. Kin gane?
Amma gaskiya Samira baki da kunya. Amma ko ba kuma kin san cewa ni yayi kice.
Kin ga? Ni fa ba kyauta zaki yi min ba, biyan ki fa zan yi.
Ko duniya zaki bani ba za ki ƙarya da ni ba.
Kai, hayaniya me nake ta ji ne haka? Ina daga kicin nake ta jin kuna hayaniya, menene?
Eh? Samira ce ba take su ta yi amfani da ni a matsayin 'yar aiki.
To mecece ke? Kin fi ƙarfin yar aikin ne? Na ga ubanki can a gate, shi mai gadi ne. Har da an kira ki yar aiki zaki ce wani wai ta kira ki yar aiki.
Haba umma, haba umma. Ke ce ki sarana take rena ni, amma dai ta san cewa ni yaya ta ce, bai kamata a ranga yi min haka ba.
Sannu manya. Girma ko? Sai ki je ki tarke girman ki. Samira, rabu da wannan yarinya, kin ji yar bakin ciki ce. Idan kika kulla abu da ita ma za ta iya zuwa ƙarshe ta rusa ta sa wannan bawan Allah i gane me ake ciki.
Ta zuban min da mutunci.
Ta zuba mana da mutunci dai. Tashi ki je ki yi wankan ki, ki shirya, ni na san abin da zan yi.
Ni yau ina bokitin nan ne.
Ko yana can baki waya. Kar Allah ya sa ki. Muguwa kawai mai mugun hali, halin ubanta. Kar ku ƙare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da huta.
Barkan ka dai.
Yawa. Haka ne.
Ba wani labari.
Eto gaskiya dai a iya aikace-aikacen da nake wa Alhaji ban ga wani abu mai alamun abin da kike zargi a tare da shi ba.
To a ci gaba da sa ido dai. Don kasa abin da ya sa na ɗauko ka kenan aikin. Ba na buƙatar wata mace tattare da mijina.
Karki da mun Allah da za a ci gaba da duba.
Ga wannan, za ka mun shopping. Inda ka saba mun kullum. List na wajen ka ko?
Eh, yana nan a cikin mota.
Okay, no problem.
To Hajjaju, sai na dawo.
Shi ke
Yawa.
Kan uba. Kayan nawa?
Haba yar uwa ta Salma. Idan baki rufa min asiri ba, wa zai rufa min asiri?
Eh, amma an yi nake zuwa nake zubar da mutuncin kana nake zuwa nake roƙowa. Ke me yasa ba za ki je ke ma ki roƙo ba?
Dan Allah ki haƙuri, kin ga Adam ne ya zo. Kin san na kusa shiga daula. Idan har na shiga sutura wallahi sai kin ture. Bari in je in dawo. Kin san ya kawo min tsaraba na ne na tafiyarsa Turai. Idan na zo zan baki kasanki. Haba, me yasa kike haka?
Ni ma dai kika ga kin san na kusa taka arzikin nan, saboda baban Abubakar babu wanda bai san cewa baban shi na da mugun kuɗi ba.
To bari in je in dawo. Ga guri zauna.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ka gane babban falo da akwai baki. Falon ƙasa kuma mutane suna yawan zirga-zirga. Kuma ka san bana son abin da za a takura ma ko?
Ba da ma, ba da ma, nan ɗin ma yayi. Nan ɗin ma yayi. To ya kike, ya kuma kewata?
Ai ka san dole ne in yi kewarka. Amma ban san dalilin da ya sa baka kira ni ba ta nan banka na can.
Kin gane irin phone ɗina na manta a gida, sai na ƙara siyo wata wayar tukuna da na je can.
Ok, haba, ni na yi mamaki ai. Halo Habiba. Wai kina ina ne? To ai ya kamata ki kawo bako na abinci ko? Ko ban gaya miki ba? Kai.
Ya na ji kina tsaki?
Wallahi wata sakaryan mai aikin mu ce. Ita fa idan baka ce ta yi abu ba, ita fa ba za ta yi ba fa. Sai ka ce ta yi za ta yi. Haba.
Na gane irin su.
Ma muna ɗan haɗuwa da irin su lokaci.
Ranki ya daɗe, ai ina can ne ina ta jajjero kayan.
Sai ki gama jerawa, kin sani ba mutum bace mai son surutu, ki gama jerawa ki bar mun gurin nan.
To ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe, barka da wuni.
Ah, sani sani kare, sani kare.
Sannu da Sannu sannu.
Yawa. Na tsaya wannan.
Sannu.
Gashi.
Kai, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode. Allah ya baka hajiya. Allah ya baka ita ai hajiya wato a gidan nan.
Ba na son surutu, ki tafi dan Allah.
To na gode, a tashi lafiya.
Kai. Bari in miƙo maka ko?
Yawa.
Wanne za a fara? Feel free mana, faɗin mun me kake so.
Okay. Fruits.
Fruits ko? To bari in yi maka haka. Sai me?
Ai, kamar bata kawo plate ba ko?
Abu, Abu, Abu.
Kai. Wallahi ba na son rashin mutunci. Wallahi, wallahi zan fara kiran ka da Tukur Kolo wallahi. Ka ji na gaya ma ko? Ka san dai ba na son wannan sunan ko?
Ya haƙuri, ya haƙuri Habu, kwantar da hankalinka, a ruɗe nake ne.
To shikenan.
Na yarinyar da Alhaji ya haɗa ni da ita. Alhaji, yarinyar da Alhaji ya tura ni gurinta?
Eh.
To mun yi magana da ita a WhatsApp. Ta kwatanta min gidansu, exactly gidansu budurwarka.
Jar uban nan. Yarinyar ta wadda na dida ina nema ita a saka ka je ka nema? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai na tona asirin komai wallahi.
Kai.
To ni me dan na bar gurin sa menene a ciki? To ya za na gama shirya rayuwata zan yi komai in ci duniya ta tsinki a ce za a kawo min katsalandan.
Da hankalinka Habu, ba ita bace. Kai taka budurwar mai sunanta?
Sunanta Salma.
Ka gani, ba ita bace, ita wannan sunanta Fadila. Kaga. Ya ka ganta?
Haba, har na ji Sa'ida. To Alhaji, yanda na gama tsara rayuwata zan ci duniya da tsinke a gurin yarinyar nan da shirya komai a zo a ce za a karya mun bajet, ai ba zai ba. Alhaji, a ce gidan yarinya gida ɗaya za mu aura.
Yar gida ɗaya za mu aura. A gaya ma mun gama magana da ita. Ka gafa ina zuwa da na ce mata ni ɗan gidan minista ne. Ka ga da yarinyar ta ruɗe hankalinta ya tashi gaba ɗaya ta kama zuba da kasan kanyar da bata da zaki. Kaga yanzu shi kenan tare za mu rinka zuwa, kana gefe ina gefe, kowa ya ja tashi.
Ba za mu je tare ba.
Me yasa?
Tun da na fara neman yarinyar nan kullum a wahala nake. Ni ne neman kaya, neman takalmi, aran mota, kai har zuwa nake haya ma. Kai kuwa me? Kai ɗaukan ka ma aka yi baka za a yi, komai baka za a yi. Idan ka je yau, gobe ni kuma sai in je sai in karɓi kayan sai in amfani da shi. Shikenan ni ma na huta. A na huta wallahi tallahi.
A a a a a Habu.
Ya.
A Abubakar.
Kai Tanko. Kai Tanko.
Sorry Abu. Anya idan muna zuwa da kaya ɗaya kana babu matsala.
Assalamu alaikum. Gayu mutanen Allah. Ya haka ne mutum na?
Ka dora min hannu akan kafa mana.
A'a.
Lafiya.
Alhamdulillah.
To, har ka gama?
Ai na gama, sai mu je mota in baki gift da na kawo miki.
A'a, na gode kuwa, muje.
Yau.
Kai. Yanzu fita za mu yi kenan.
Eh, oh. Amma an rufe ni da duka. An caje aljihuna an kwashe kuɗin da yake ciki kaf.
A wani titi wannan abin ya faru?
A titin Adamu Ma'azini.
Ka ci abin ba a Kano ya faru ba.
Ahmadu Bello fa nake nufi. A Janguza.
Adamu?
Ka san shi ne?
Abokina ne yayi. Ya
Wallahi tallahi mu rufa ma juna asiri.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Wanka annabu.
Abubakar.
Kai, na taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan.
Na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau.
Ai girman ki ne ai.
Salma, me a fuskanki?
Islamiyya zan.
Wani munafurci kike son isarwa ko? To in Islamiyya zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab ɗin nan.
Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata.
Ni sunana Tukur Kolo. Tantagaryar almajiri.
Wallahi tsakaninmu da kai.
Wallahi ba ku isa ba. Sai kun ga kun kare
Salma.
Bai sai dai ka bani da Allah ga iyali. To ko baka da su? A'a, Allah kai da.
A riƙe kunne! Aya, baba.
Sojan gona.
Sojan gona.
La haula fi sha'atin lahi. Madalla.
Ƙauyawa 2017.
To duk almajirin da ke ƙarƙashin ka, ina buƙatar ka gaggauta sanar da mahaifinsa zai fara biya wa ɗalibansa haraji a nan makaranta.
Allah ya taimake.
Mai Shadda Investment Limited tare da Arhus Film Production ke gabatar muku da Ƙauyawa 2017.
Ka yi haƙuri ka dawo wata rana, kaga yanzu ya yi kusan dawowa.
Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa.
Ƙauyawa 2017.
Dan caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba.
Almajiri kuma ɗan fince ne ko?
A'a, ni ma ba shata ne na ji na faɗin haka ne ma a waƙa.
Da caca na auri uwanka.
Eh.
A'a malami, ba da caca ka ciyo ni ba.
Ƙauyawa 2017.
Sannan ku bayan Allah.
Sannan mu dai.
Wai gudun me kake?
Malam Ladani ne kai ne?
Me gari na buke fa? Ba gane ni ba ne? Haladu ne fa dan gidan su bulli.
Allah sarki ya gina taka sahu ne na barawo.
Na shiga ban ɗauka ba kenan.
Eh, shi yana kwartanci, eh, inna lillahi wa inna Ni kuma kana ji na?
Kwartanci na je.
Sata na je yi.
Fito ka ce barawo ne kai mai macacciyar zuciya.
A'a, mu ko idan mai na aljanna.
Yaro nemi idan ka a nan aljanna ta mai rabo ce.
Baba kenan.
A sai goro, a sai sigari.
Bayya kenan. Amita baca. Bacci ne iki raba mu ne da shi. Lokacin da zan taho, ni kaina na ji tausayin ta ce ike bayya bayya zan da giba ta he kuce na hi bayya.
Wannan ai wulakanci. Ta yaya zaka dinga min wannan wannan?
Ƙauyawa 2017. Ƙauyawa 2017.
Ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi.
Sauri ka bani in saka.
Ina yamma.
Ina kake?
Labari Falal A. Dorayi. Tsara labari Maji El Hajij Hotoro. Mataimakin mai ba da umarni Bello Shatima. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda. Ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahus. Bada umarni Sadiq N. Mafia. Ƙauyawa.
Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Bici Fadime ina zuwa ne? Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna Tudun Bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju?
Mata Sallah.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ba. Kuto, kuto. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba?
Yaƙi da jahilci ne, malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on your own.
A'a, ni ba ni da kuɗi ne a maleji zan ɗau.
Mata Zalla.
In yi faci, taya ta yi faci.
Ina, ni ba zan yi wannan dogon jiran ba. Ba ni kuɗi na kawai ba. Haba Hajiya, ki haƙuri mana, abinda an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma, ki kira Dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu. Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke nishi kina abu babu sallama, kina ya mace yar musulma?
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe?
Shi ne
Inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jan Maje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomi kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Umma, yunwa nake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kamar ta yi baƙi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ba laifi na bane.
It's 2017. Abdul Ahmad Mai Kwashewa through the Palace of Kwashewa, Abnur Entertainment presents Abana.
Ni ma babana har ya ce zai sani makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Allah sarki Nabila.
Love is blind. Love has no limitations. Love has no boundary. Love defies all reasons. Abana. He's her only father. She's his only daughter. And her only aim is to marry her father. What a crazy idea. Abana.
Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Babu damuwa.
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Ni zan haƙura daga nan koda zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya.
Akwai damuwa fa.
Babu damuwa.
Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Abba na zan aura.
Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne shiga jikinki haka?
Ka bar ƙofar gidan nan.
Abana.
Abana zana aura jigona ginshikina.
Ba na so ki hawaye ke ƴata ce ta kaina.
Ki nazari ki tunani ba aure da ke da abba.
Na kuka kin ji ƴata a guri na kina da gata. Kin wuce ƴaƴan sarauta maganar so ajiye ta.
Aure na ki da abba ba shi ki bar hawaye. Kadda ki zan mai burin rushe martabar iyaye.
Abana.
Babu da ɗa ko ɗa ka ƙaurace mata.
Dan Allah da Annabi Abba,
Nabila, ki daina wannan maganar, ba zan iya auren ki ba.
To save her life, her wish is granted. Her mission is accomplished. Abana. She's married to her father. Abana. What a mess. Abana. Come on, don't be puzzled. Go get a copy and see for yourself. Abana. Nura M. Ino Movie. Assistant Director Aminu S. Bono. Story and Screenplay Yakub M. Kumo. Proudly sponsored by Muammar International Nigeria Limited. Abana. Produced by Abdul Ahmad Mikwashiwa and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia.
Dan Allah Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni.
Ba zan aure 'yata ba.
Idan har kana son farin ciki na, ka amince a yi auren nan.
Ba zan aure 'yata ba.
Komai zai iya faruwa da ni.
Ba zan aure 'yata ba.
Akwai alamun ba ta da lafiya.
Ya Allah.
Ina so kamin izini in tafi jan nemo likitan ƙwaƙwalwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinka furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, abba na nake so, abba na zan aura.
Abana.
Sai na rushe tarihin wannan ƙasa, sai na dankwafar da su, sai na kama matayensu sun zame mini kwarkwara. Hatta dabbobin wannan ƙasa na yi alkawarin sai sun fuskanci fushina.
Hakika sarkin garin nan mugu ne, ba shi da tausayi.
Baƙin ciki wanda zai taɓa manta da shi. A nan zan sauka wanda ya riba cutar ajin